Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu sai idan an sa mutum a kabarinsa ake masa tambayoyi. Hadisi ya ce idza qubira ahadukum ja'ahu malakani aswadani azraqani yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhar nakir fayuq'idanihi fayas'alanihi an rabbihi wa dinihi wa nabiyhi. Idan aka sa ɗayan ku a makabarta, shine ma'anan iza qubira ahadukum, aka sa ɗayan ku a kabari, to wayanda suka binne shi suka juya, mala'iku guda biyu za su zo masa baƙaƙe shuɗaye, su zaunar da shi a kabarin, su masa tambayoyi guda uku: waye Ubangijinka, menene addininka, waye annabinka? Har ma zo hadisi wa innahu la yasma'u qar'an ali, wanda suka binne shi in suka juya yana jin ƙaran takalmin su, sannan sai a masa tambayoyi. Saboda haka sai an sa shi a kabari ko da ba ran da ya rasu ba. Sai dai idan mutum bayi da kabarin kwata-kwata, kamar a ce zaki ne ya cinye shi, ko kuma ruwa ne ya cinye shi, ko gobara ne, ko wani abu daban, duk da cewa masu gobara da ruwa shahidai ne ba a musu tambayoyi, ko kuma a ba a masa kabarin ba, an ajiye shi kawai a wani wuri, shi dai kawai kar ya shiga kabari, to kaga wannan ko ba za a fasa masa tambayoyi ba. Amma in dai za a masa kabari, to sai an masa kabarin, an binne shi a kabarinsa, za a masa tambayoyi. Na'am.
Mai tambaya ta biyu yake cewa mutum ne mahaifinsu ya rasu, daga cikin ‘ya'yayen akwai waɗanda suke bin ainihin mahaifin bashi. Shin za a fara cire musu bashinsu ne kafin a raba gado ko sai an raba?
Wannan ai ba sai an tambaya ba ko? Da ɗanka ne ke bin ka bashi ko ba ɗanka ba, in dai kare su kan sai an biya bashi kafin me? Kafin gado. Min badi wasiyatin yusi biha aw dainin. Haka Qur'ani ya faɗa, min badi wasiyatan yusina biha, min badi wasiyatin yusina biha aw dainin, ko min badi wasiyatin yusa biha aw dainin. So da haka sai an biya bashi ake me? Ake rabon gado. In imru'un qad qaddara al-manunu kuffina thumma uddiya ad-duyunu wa ba'da za yunaffadhu al-wasiya wa yuqa'u at-turasu fil baqiya. Duk wanda ya mutu za a masa likafani cikin kuɗinsa, a biya bashi, in ya yi wasici a zartar da wasici, in bai wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarsa ba, sannan sai a riba gado. Kuma ko ɗanka ne ke bin ka bashi sai an biya shi. To sai in an raba gado za a biya shi bashi, to da me za a biya shi kenan bayan an raba gado? Kaga ba abin da za a biya shi da shi. Ko sai an raba gado a ce to kai kawo kaza, kai kawo kaza, kaga ya zama an yi wahalan banza kenan da farko. Na'am.
Wannan yake cewa malam, mutum ne ya bani kiwon kaza, amma sharaɗin ladan da zai biya ni shine idan ta yi kwai ta haihu, ‘ya'yayanta guda biyu ko uku su ne ladan kiwo na. Wai shin ya halatta haka?
Wannan ba halatta, don akwai garari a ciki. In ba ta haihuwa ba, ko in ta haifi matattu ba, ko in kwan suka zama gura gurbi ba, ba ta fafe su ba, kaga akwai garari kenan, baka san ma don me kake abin nan aikin ba. To wannan ba halatta, domin wannan ya zama majhulul aqiba kenan. Kana aiki amma baka san ladan ka ya zai kasance ba. To wannan akwai garari a ciki. Kamar yadda ba a sayan da a cikin abin nan uwarsa, wato dan dabba a cikin uwarsa, saboda ba a san ya za a haife shi ba, mai kyau ko mara kyau ya yake. To haka nan shi ma wannan abin da ya shafi ijara kamar kasuwanci ne.
Wannan kuma yake cewa malam, cikin addu'o'in da ake karantawa yayin bacci wanne ne ya fi?
To addu'o'in ai suna da yawa, duk wanda ka ɗauka, duk wanda ya inganta, mun karanta a nan a cikin Hisnul Muslim. Saboda haka akwai ayoyin Alƙur'ani, akwai addu'o'i da suka inganta a hadisi. In za ka iya karanta duka ka karanta, in ba za ka iya ba kuma ka karanta daidai gurgudu. Addu'a ne takaitacciya da tafi shahara ita ce bismika Allahumma wa ba'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salih. Ya Allah, da sunanka nake ajiye haƙarƙarina nake kwanciya. In ka ɗauki raina ka gafarta mini, in ko ka dawo min da raina na ci gaba da rayuwa, ka kare min raina kamar yadda kake kare bayan ka salihi. Na'am.
Wannan kuma yake cewa malam, an ce annabawa idan sun yi bacci zuciyarsu a farke take. Shin wannan magana yana da inganci?
To, baran ce annabawa ba, Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne, domin ya faɗa a ingantaccen hadisi, Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi tace: atanamu qabla an tutir? Ya Rasulullahi, kana bacci kafin ka witiri? Sai ce: ya Aisha, tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Aisha, idanuna ne yake bacci amma zuciyana ba ta bacci. To kaga dai na manzon Allah sama kan muna da tabbacin sa, amma sauran annaba wallahu alam, ban sani ba.
Wannan kuma ya ce, malam, ka ce mace ba ta yin shugabanci. Malam, na gina makaranta sai na sanya shugaban makarantar mace, ya matsayin wannan shugabanci nata?
Ka yi kuskure. Yawa, sai dai ka bata wani ɓangare ta riƙe, shugabancin kuma yana nan a hannun wani namiji. A ce akwai wani director shine namiji, ita kuma tana hedin na wani ɓangare, kaga ba ita ce shugaban ba gaba ɗaya kenan, tana kula da wani ɓangare. Na'am.
Sai masu neman addu'a. Wannan yake cewa, malam, ina roƙon addu'a da sauran 'yan uwa su taimaka mini domin an ɗauke ni zan yi jarabawan wani aiki. Wannan kuma yake cewa, malam, ba su suka sun mini yawa, ina roƙon malam da sauran 'yan uwa su taimaka mini da addu'a. Wannan kuma yake cewa, malam, a taimaka mini da addu'a, ‘yata ta samu miji, Allah ya bani yadda zan aurar da ita.
To dukkaninsu Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya ba su mafita wanda suka shiga cikin damuwa da sauran bukatu na alkhairi. Wannan bawan Allah da ya rasu magaji, Ubangiji ta Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa rahama a cikin kabarinsa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare shi. Kamar yadda muka faɗa, za a masa sallah gobe ƙarfe 10. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطأ والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان موسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamakallah, ga tambayoyinmu na yau kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, a malam, gidanmu ya kasance kusa da masallaci, kuma wani lokaci mukan haɗuwa da 'yan uwana a gida mu yi sallah ba tare da mun zo masallaci ba. Me matsayin yin haka?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Idan buƙata ne ya sa ku kai sallan ba laifi, amma kar ka sunnanta yin jam'i a gidanka alhalin akwai masallaci. Saboda ko ba komai sallah a masallaci ya fi takun da za a yi akwai lada, dawa akwai lada, ko masallaci ya fi jama'a. Sannan kuma in an ci gaba a haka, shi masallacin ko masu masallacin za su ga kamar kana kyaman masallacin su ne. Wannan zai iya kawo rashin jituwa ko makamancin wannan.
Malam, tambayarsa na biyu yake cewa, malam, wani lokaci na kan manta iƙama a sallah, sai na idar sai in tuna, me matsayin sallata?
Sallan ka ta yi, amma lada mai yawa ya wuce ka, domin iqama sunna ce ba wajibi ba ne. Muke bari da gangan ma sallarsa ta yi, amma dai ya rasa ladan wannan iqama. To balle in ka bari da mantuwa, ba kabli ba ba'adi.
Malam, wannan mai tambayan yake cewa bayan addu'o'i da fatan alkhairi, malam, wai me yasa Yahudawa suke ta nasara akan mutane ne a duniyan nan? Sun yi nasara akan Falastinawa da kuma sauran ƙasashen da ke kusa da su yi ta maimaitawa. Shin wai me yasa?
Su musulmin ne ba su riƙe addinin su yadda ya kamata ba, shine kawai dalili. Da sun riƙe musuluncin, da ba Yahude bai isa ya ci galba a kansu ba. Domin abin nan manzala sa da sahabbansa sun ci galba kan kafirai. Bayan ya rasu kuma an kori Yahudawa ma kwata-kwata daga tsibirin Larabawa. Kaga duka wannan riko da addini ne kawo shi. To sannan yanzu kuma ƙarshen duniya, dama maza sun ya ba da labari, yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha. Qalu amin qillatin ya rasulullah? Qala bal antum qusu walakinnakum gusa'un ka gusa'i sayl. Saboda haka nan gaba dama kan duniya ta tashi, kafurai za su yi taron dangi akan musulmi kuma su ci galba akan su. Sai sabai suka ce wannan kan saboda ba mu da yawa ne a lokaci. Ce kuna da yawa, sai dai kaman yayi kuke, ba ku da amfani. Irin ruwa yana gudu sai dinga zubar da yayi, wannan yayi ba amfani da zai mutu. Ma'ana dai kuna nan amma ba kwa riko da addini.
Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku ya cire wa kafurai kwarjinin. Suka ce me rauni? Yace hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. To wannan son duniyan da ya shigi musulmi da kin mutuwa shine kawai ya ja musu wannan. Amma ko yanzu inda za a dawo yadda ake a da, a yi riko da addini, ya zama addinin shi aka sa a gaba, shi aka riƙe, to ba kafirin da zai ci galba akan musulmi. Saboda haka in ga kafirai suna cin galba akan musulmi, wannan raunin musulman ne, raunin musulman. Kuma kar ka ɗauka wai iya musulman da aka bugan fa, musulman duniya ake magana. Saboda haka laifin wani kuma yana iya shafan wani. Kai kana nan kana laifukan ka, wani musulmi kuma a can Falasɗin sai ta shafe shi. Saboda haka dole sai an koma zuwa ga Allah. Nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa ma mabtaghaina al-izza bi ghairihi adallana Allah. Mu mutane da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, inji sai na Umar. In mun nemi ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba, sai Allah ya kaskantar da mu. To yanzu musulmi ba ta musulunci suke son ɗaukaka mu, a ta abubuwa na rayuwa na duniya, wanda kafirai kuma su suka kera wa'annan abubuwan kenan, ko sun fi shi sanin abubuwan, sai musulmi su kaskanta saboda suna neman su zama masu wayewa ko masu wani izza irin na kafiran, sai su gane cewa to ai ma so sun fi musulmin ma. To wannan shine abin da yake faruwa. Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa da musulunci da musulmi.
Malam, wanda yake cewa menene hukuncin wanda yake saurayi ya karantar da 'yan mata da suka kai aure haddan Qur'ani? Shi yana tambaya kan wannan. Shin Yawa.
To me matsalan? Don ya karantar da su, an hana karantar da mata ne?
Yawa.
Eh, bara ka keɓance da budurwa daga kai sai ita a ɗaki. Kaga wannan kuma ko karantar da ita kake ko ba karantarwa ba, fitina ne. Amma a makaranta ne, ga sunan kana koyar da su karatu. To in ba mun namijin bai koyar da su ba, wa zai koyar da su? Kaga mazan su ne malamin dama a duk duniya inda ake, maza su ne malamin. Sai an yi dace ne a samu mata malama, kuma ko an same ta ba za ta kai maza ba. Saboda haka ba wani matsala ba ne, kai dai a kiyaye dokokin Allah, akwai hijabi kuma babu kaɗaitaka, kuma kar a balle da hira kaman ka samu abokinka.
Babu wani yadda da matarsa ta yi ƙauyawa dai kuma ta zo ta yi wani
Iya karatu ne ka koya mata shi kenan. In ta buƙaci ka, in akwai buƙatan ka tsawata mata, ka tsawata mata.
bashi kawai.
Sai baban Sule ina Sule.
Saboda ba kamar yadda wasu ke cewa makarantar mata zina ne ko waye, wannan akwai jahilci a cikin
Wannan.
Wai ya rasu wani lalata ba wani cin addu'a.
wannan magana. Ko a zamanin sahabbai ai ana koyar da mata, maza su ma koyar da mata, kuma ana koyar da su, kuma matan ma suna koyawa mazan in ta kama.
Suleiman na Isa ko? Isa yana filaye na. Okay, fine. Yana roƙon yan uwansa sun taya
Akwai mata malamai da suke koyawa maza karatu. Amma dai dole a tafi akan tsari na musulunci, a
Eh?
yan uwansa sun buƙaci da shi ya sa baban shi addu'a wani su Sule raga Sule.
kiyaye duk wani abu da zai kawo fitina. Wannan shine kawai doka. Na'am.
Malam, sun kare sai baran addu'a ne.
To.
Ɗaya daga cikin waɗanda suke hidima wurin ɗauke-ɗauken karatuttukan nan namu na nan, mahaifi ya rasa mahaifinsa Suleiman, na musamman suka aiko cewa a sa mahaifinsu cikin addu'a, muna fata Allah ji kansa.
To, wanda suka turo bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan bawan Allah mahaifin Suleiman da ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, Allah ya albarkaci zuriyansa.
Mm, mm, mm.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسلما فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فجزاء سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.